Allah ke cewa walau anna qur'an suyirat bihi aljibalu aw qutti'at bil ardu aw kullima bihi al-mauta. Sai wasu suka ce jawabin laudin lakana hadha alquran. Billahi minash shaitanir rajim. Sunana dai shine Sa'adu Muhammad Shaibu. Wannan shine abin da aka sani da shi, shine sunana. Sannan takaitaccen tarihi na, yau dai ni ina da kaman shekara 60 da kusan 5. An haife ni a wani gari da ake kiransa Alfa a ƙaramar hukumar Miga a yanzu a jihar Jigawa. An haife ni shekara ta 1959. Gidanmu dai gida ne na karatun Alkur'ani, iyaye da kakanni. Mu ma wannan makaranta ita aka fara kai mu. Ina da shekara 7 an kai ni karatu na shekara 1 a wurin mijin yata, Malam Ismail. Wannan wa'annan 'ya'yansu ne, shi ne koya mu harfan hurufar hijaiya. A nan bayan na shekara 1 a gurinsa na dawo gida, sannan na sake komawa kuma tare da yayana wanda shi ma uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, shi ma a gurinsa ne na yi karatu a taƙaice har na kai kaman izu 10 a gurinsa. Na shekara cikakkiya 3 a gurinsa. To wani ikon Allah, lokacin muna dawowa ganin gida da sati ɗaya kuma sai muka tafi aikin hajji a ƙasa, ni da mahaifina. Saboda haka da muka tafi na samu kaman shekara 3 a Sudan. Bayan mun yi aikin haji muka dawo muka sake mun yi aiki muna shekara 2, muka dawo muka sake zama, sannan sai muka dawo gida. Mun dawo gida 1973. To da muka dawo kuma sai aka sake turo ni makaranta cikin wannan gari, cikin garin Kano. Shi kuma yayana ne, shi wannan aka turo ni gurinsa, da mahaifiyata da mahaifiyarsa wa da ƙani. Da haka shi ma na zo na zauna a gurinsa, na yi abin da aka, na yi karatu a gurinsa na shekara 1. Daga nan kuma sai aka yi sake transfer ta da gurinsa zuwa gurin wani Malam Sule, shi ma dai a cikin garin Kano a Matatai. To kusan duk karatun dai da muka yi, alhamdulillah, a nan ne cikin garin Kano muka yi wannan karatu na Alkur'ani. Ƙalubalen da aka fuskanta dama a karatun Alkur'ani abu ne sananne. Mafi yawa a al'adunmu, musamman waɗanda suke da irin shekaruna, an tashi ne akan kawai za a tura ka karatun Alkur'ani. Idan aka tura ka karatun Alkur'ani, ba wani abu ake tura ka da shi ba, a'a, noma ne kawai za ku je ku yi, ku ci abinci bayan noma. Abin da abu ke da karatun Ƙur'ani sai noma. Wannan shine abin da ake yi. Saboda haka ana fuskantar bara a wannan lokaci. Idan kuka zo aka yi karatu da magarba, to kafin a sallar isha za ku tafi bara. Idan kuka je kuka dawo, sannan za ku yi karatu wannan ake kiransa jadare. Wannan jadaren za ku yi shi, shi za ku yi ta yinsa kuma har wajen irin 10, sannan a tashi. Idan aka tashi kuma ba za sai abin da ake kiransa tashi, ko za ta yi kamar ƙarfe 4 a cigaba da karatun Alkur'ani har a yi sallah asuba. In aka kira sallah asuba, sannan a je a yi sallah, a da ɗan taɓa karatu. Inda damuna ne sai a tafi gona a yi noma. Idan kuma da rani ne sai a tafi abin da kiransa kiskali. Kiskali shine ana barin cikin gari a tafi daji wajen gari, a samu wata 'yar gindin bishiya, a ɗan kafa wata 'yar tsangaya, wasu a higa ciki a yi ta karatu har rana ta take irin 12 rana. To daga wannan kuma sai a sake tahowa cikin gari a ɗan yi bara. Amma idan da rani ne yawanci idan kuka je kuna sayan rogo, a sayi kunyan rogo Idan kuka sai kunyar rogon na mazuban, in kuka sai gindi ɗaya ko biyu, ya ishe ku duk ku ci goshi, ba magana bara a wannan lokacin. Za kuna da kulunku, kuna da komai naku, za a daka, za a yi waye, sannan a zo a haɗa, a kwaɗanta, a ci, a ci gaba da karatu, sai kuma la'asar. Sannan sai a koma cikin gari, kamar yadda na faɗa, aka yi cikin gari, aka yi sallar magariba, sai kuma a yi karatu a nan ma. Wuta ake hurawa da ita ta itace. Dama ƙa'ida, idan rani in kaka ta yi, akan tara itace wanda za a fuskanci damana da shi, akan kuma tara wadda za a fuskanci rani da shi. To a wani lokacin shi za a hura a ci gaba da karatu har kuma bayan sallar isha'i, har kuma a tabara bayan sallar isha'i kuma sai a dawo kamar yadda faɗa, a yi karatu na jadare, sannan kuma a yi karatu na tashe. Shi Alƙur'ani ka ƙaddara kamar kana kiwon dabba ne, ba dama ka bar ta ba abinci. To saboda haka dole ka samar masa wani lokaci wanda kake bin sa idan dai kana so ya zauna. Da safe ne, da dare ne, a cikin dare ne, sallar dare za ka yi da shi, dole ka samar masa wani guri wanda za ka ɗaure shi kowane lokaci. In ba ka ba kwa, inda ka haddace zama kamar baka taɓa yi ba. Saboda haka dole ka samu masa lokaci na yin wannan, na karanta shi dare da rana. Sannan kuma kar manta, Alƙur'ani karatunsa ibada ne. Wato alal aƙalla kafin a yi sallah inda hali da asuba cikin dare, a ce Allah aƙalla ka tashi karanta shi, ka yi sallah da shi. Bayan gari ya waye inda hali ka karanta shi. Kuma sannan in dare ɗin ka kwanta inda hali ka karanta shi, akan samu wannan dama. Duk da yanzu kana yin naka ne, kana yin na wani. Idan kana gari akwai yara, su ma kamata a ce kun yi karatu da su. Idan ba ka gari kuma suna zuwa makaranta, to amma ya kamata idan ka dawo ka ji su kuma ya suke nasu karatun. Saboda karatun rububi ne, yaro ba iya faɗarsa daidai, dole kana kiransa, kana karatun tare da shi, kana jin abin da yake. To amma duk wannan ba zai hana kai kuma ka ba wa kanka naka lokacin na karanta shi ba. Wannan lokutan gaskiyar magana kusan muna amfani da su. Sau dama kuma idan ka je kasuwa, kana ofis, kana zaune, to shine dai a gabanka, shi kake bibiya, kana karanta, kana duba, kana duba inda yake dan wahala, kana sake jaddada shi dan ya zai maka da sauƙi. Wannan shine kusan lokuta wadda ake yin karatu. San sau dama mu aikin mu Allah sa mai dan sauƙi ne. A kusan 12 kana masallaci. In ka shiga masallaci ne za ka karanta kamar sallah azahar. Sannan kusan ƙarfe 3 haka kana baka masallaci, shi za ka ɗan karanta kamar sallah asar. To sau dama kuma irin bayan sallar magariba zuwa sallar isha'i akan samu karatuka da ake yi wanda kuma ya kamata ka saurara ka ci. Wannan shine kusan lokutan da ake samu ake irin wannan, ake yin karatun Alƙur'ani. Ɗauki Suratul An'am. Sura ce mai 'yar wahala, mai ɗan kamanni. To, kamar yadda nake faɗa, sannan ɗauki Suratul Isra. Sura ce mai 'yar wahala, mai ɗan kamanni. To, shi su kuma yawanci a karatun Alƙur'ani, idan guri ina da kamanni, to kusan shi ne wahalarsa. Mu a lokacin da muka taso, a yadda muke karatu, za ka rubuta sumuni ne. Sumunin nan kana rubuta shi ne a sati kana yi sau biyu. Za ka yi sumuni yau ranar Laraba, a ranar Litinin ko Lahadi, ka yi sumuni ranar Laraba. Hatta kai ta kawai idan kai ɗan wanda suka fi mu a lokacin su suna yin rubu'i, wasu suka fi suna yin sumuni, suna yin nisfi. To kaga, wato ya danganta daga irin yadda ƙarfin haddar ka yake da yadda kake karatun. Sannan idan ka gama sumuni nan, wani idan ya sauka zai juyo ne kawai da satu. Idan aka yi wannan ne sai kuma a ce an karya takarda. In karya takarda abin za a shi ne kuma rubutun Alkur'ani za a fara yi da ka. Sai a rubuta, sai kuma to wannan kuma kamar an samu abin da ake so kenan, kamar ya ɗori kenan, kamar yadda ake yin sa. Harkar ita kanta karatun, abin da zai baka mamaki a cikin karatunmu na tsangaya, za ka ga kowanne mutum yana da wani suna wanda aka ƙaga masa, amma wannan sunan baya ɓata mai rai.
So daka duk lokacin da ka tuna ɗan uwanka, da wannan sunan kake tuna shi. Kuma idan ka tuna yadda kuka rayu, kuka yi kaiwa da komanku a cikin walwala da nishaɗi, ba abin da yake damun ku na duniya a wannan lokacin sai karatun. Ni wannan shine sa ni farin ciki a rayuwata. Har yanzu ina sha'awar wannan rayuwar. Dan sau da dama a yanzu na haka sai na tafi masallaci Isyaku Rabiu, na je na zauna ana karatu, wani zubin na kuka, wani zubin na karatu. Ina jin daɗin wannan. Ba abin da yake bani daɗin rayuwar wannan. Akwai sau da dama gurare da yake da daɗin karatu, kamar misali idan ka ɗauki kamar Yasin, tana daɗin karatu. In ka ɗauki irin su Suratul Waqi'a, suna daɗin karatu. Ka ɗauki irin su Suratul Rahman, suna daɗin karatu. Ko da haka mu har muna cewa a cikin a gardanci muna cewa budurwar abin zawaka, budurwar Qur'ani, saboda daɗin karatun da muke. Kuma bayan da aka samu mafi yawa sauran karatu, musamman na boko, yana faɗa da karatun Alƙur'ani. Dalili kuwa shine shi karatun Alƙur'ani, kamar yadda na faɗa maka, ana yin bara. To kuma sai ya zamana baran nan ta zama tamkar wata abun kunya a gurin manyanmu. Wasu suka karatun boko suka zama manya. Matsalar da aka samu, maimakon su shiga cikin abin a gyara, a wayar da kan al'umma a kan abin da ya kamata a zama, sai zama kawai ana faɗa da shi a matsayin kawai a kashe shi. To kamar yadda gaya masu cewa shine a ƙa'idar tarihin zuwan musulunci ya zo ne kusan ƙarni na 7 miladiya a nan. Shi kuma karatun nasara ya zo ne ƙarni na 19. Akwai wani Farfesa Yari Yahaya ya rubuta littafin sa Hausa a rubuce, ya nuna cewar karatun boko ya zo ne ƙarni na 19. To amma sai ya zo da tsari, tsarin da ya zo da shi, nizamiyar da take kai shi ne ana tafiya bai ɗaya karatun. Gwamnati ta shiga, ta gina makarantu, ta ba da malamai, ta yi komai. A da mu a zamaninmu, kamar yadda muka sani, har kuɗi ake baka don ka yi. To amma da abin ya tafi ya tafi, sai zama na maimakon su gyara abin kamar yadda aka yi wancan tsarin na boko, shi ma a yi masa haka, to sai ake so a yi yaƙi da shi. Na sadu da mutane da yawa, har gwamnoni, mun tattauna da su akan wannan, cewar lalle ne in ana so, ba magana ta a kore shi ba, a'a, magana ce ta a yi masa tsari don a samu damar hana barar. Amma kowane lokaci na so su gane almajirancin masu karatun allo, bararsu ba ta wuce shekara 15, shekara 17. Duk lokacin da mutum shekara 15, za ga insha Allah ya daina. Sannan kuma an yi abubuwa da yawa. Abu na farko shine a nan garin an yi Kala Ƙato. Kala Ƙato shine ake kiransa Maitatsine. Maitatsinen nan sai kasance almajirai ya tattara a gindinsa da yawa, kuma da su aka yaƙi. Wannan ya taimaka wajen rusa karatun allo. Wannan shi ma ya taimaka wajen kyamar ka tura ɗanka gabar ko wani guri don baka san me zai haɗu da shi ba. Ina da mata huɗu, ina kuma da 'ya'yana kamar 43 haka. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بثا، فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة، فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.